Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. In ba ku manta ba, za mu ci gaba da kawo muku wasiƙun farantar masoya kashi na biyu. Za mu ci gaba a inda muka tsaya. Ya haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa idan wannan shine zuwan ka na farko. Nagode, nagode. Yaran uwa, yar uwa, al'umma, fahimci wannan wasiƙu na farantar masoya. Wasiƙa ce wadda zaka iya tura wa masoyinka domin ya ji daɗi kuma ya farantu. Haka masoyiya za ta iya tura masoyinta ya ji daɗi ya farantu. Shine abin da muke nufi da dalilin kawo muku wannan shiri wanda zai ɗauki tsawon lokaci, insha Allah ban masa iyaka ba. Kana cika ku dai da surutu, wannan wasiƙar gajeriya ce domin muna tsatsara yadda za mu kawo muku shi daki daki yadda zai kayatar ne. To idan ba ku manta ba dai, mun tsaya a wasiƙa ta farko inda Abdul ya tura wa masoyarsa Ruqayya. To yanzu za mu ji inda Ruqayya ita ma ta tura ma nata masoyin wasiƙar kamar haka. Bayan isan saƙon Abdul ke da wuya, Ruqayya ta duba ta karanta, ta ji ajiyar zuciya, ta yi farin ciki kuma ta ji daɗi, ta ga masoyinta ya tura mata sako. Ita ma yanzu haka ta karɓo cajin wayanta kenan, ta zauna a cikin ɗaki inda ba kowa, tana tunanin masoyinta domin abun farin cikinta ya yi mata kyauta mafi muhimmanci a rayuwa. Ka tura masoyinka wasiƙa da zai faranta masa rai abu ne mai matuƙar daɗi kuma abu ne da yake da muhimmanci. Don haka kada mu yi wasa da wasiƙa. Wasiƙa tana da daɗi kuma tana da muhimmanci kuma tana faranta ran masoya, kuma wasiƙa alfarma ce ga masoyi. Don haka kada mu yi wasa da wasiƙa. To Rukayya dai ta shiga ɗaki a yanzu haka, ta ɗauko waya inda ta shiga wajen rubuta sako, take tura mawa Abdul sako kamar haka. Habibi na, farin ciki raina, abun alfahari na, abun bege na, hakika ganin ka shine farin ciki a rayuwata, kuma jin sautin muryanka ya fi min sautin komi jin daɗi a rayuwata. Karanta sakonninka ya fi min muhimmanci komi a rayuwata fiye da komi. A yanzu haka dai zan ci gaba da rubuta maka wannan wasiƙa. Mun gode.